Na shiga uku. Me?
Ka kwantar da hankalinka. Za mu bi abin nan daki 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 a hankali. Wato ba za ka gane halin da ake ciki ba idan ba yadda muka zauna yanzu na wayan maka da kai ba. Wato abin yana da matuƙar sarƙaƙiya yadda ba ka zato. Amma komai zai warware da ikon Allah. Ni dai burina ka kwantar da hankalinka.
Shikenan ranki daɗe, babu damuwa. Amma duk abin da na ji bai yi min ba, magana ta gaskiya, I'm going to hand over this case to Alhaji Sani. Ko fa kuka ce yarinyar nan an ganta. Amma yanzu kuma a ce an rasa ta saboda Allah. Yau kwana na 3 ina zarya, an ce za a binciko, an ce za a samu yarinyar, shiru kake ji.
Wato yanzu zan haɗa ka da wanda kes ɗin yake hannunsu don ka ji duk abubuwan da yake faruwa. OPP! Ka kira mun AK da Khadija. Wallahi da kayan haƙuri kamar yadda nake ta daɗa gaya maka. Shi irin wannan bincike fa ba fa a yin shi da gaggawa, sai a aika aika.
Akwai ƙalubalanta, akwai damuwarta, akwai daɗi gare ta, wanne za ka ɗauka? Ɗaukaka ta.
Morning, ma.
Morning. Lafiya kika shigo haka, me ya faru?
Good news na ka miki. Na ka miki good news ne.
Good news. About what? What happened?
Wayan nan ne da muke tracking. An samu location.
Wayarwa?
Wayar Zainab.
Kin tabbatar wayar tata a kunne take?
Kwarai kuwa ranki daɗe, a kunne take. Ta fi minti 3 ma ba a kashe ba. Amma na yi sa'an bin location. Na ga inda wayar take aiki.
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan aikin naki yanzu.
Thank you, ma.
Ki kira min AK, ki gaya mishi ya haɗa yara a tafi location ɗin. Duk wanda aka samu, daga mace har namiji, tsoho da yaro, a kwaso su gaba ɗaya a location ɗin a kawo su nan.
Thank you, ma.
Hurry up.
Thank you, ma.
Kara bata lokaci, maza.
Thank you, ma.
Thank you very much. Ah, alhamdulillah. Insha Allahu ƙarshen wannan wahalar ta zo. Tunda yanzu gashi har ta kunna wayarta. Tabbas Zainab za ta zo hannu ba da jimawa ba. Hello? Maza maza ka zo office yanzu, amma kai kaɗai, cikin sirri, da ina son zan baka aiki na ɓoye.
Haba dan Allah. Ki ba ki san ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai batun ma ki rarrashe ni ba zai yiwu ba. Ina, ai ke ma ki san ba zai yiwu ba. Ba yadda za a in zo garin nan da manufar in koma da yarinyar nan a cewa kuma da koma Kaduna haka. Ai kin san kafata kafar Zainab. Da ta ce magana ta gaskiya.
Alhaji, ni abin da na ɗauka, da ‘yarka, da ‘yar Alhaji Sani, da ‘yata Ihsan, dukkanin su ɗaya ne, saboda zaman amana da muka yi da juna. Sannan duk abin da ya shafi ɗaya daga cikinmu ya shafe mu ne duka.
Ai ba ce miki ba ɗaya ba ne. Tilas da ɗana da ‘yarki da ‘yar Alhaji Sani abu ɗaya ne. Amma magana da nake nanata miki, magana ta gaskiya ita ce kawai kafa ta kafar Zainab. Amma magana ta gaskiya a ce wai in ɗau kafa kuma Kaduna ba tare da Zainab ba zai yiwu.
Alhaji, kai shaida ne, muna iyakar bakin ƙoƙarinmu akan binciko yarinyar nan, amma abin ya gagara. Kaga, zauna mu fahimci juna, zauna nan.
Na ji, amma abin da nake so ki sani, in har kun kasa, ni zan kira Alhaji Sani ya turo sojoji su zo su sa hannu a cikin wannan aiki. Kawai.
Ka zauna mu fahimci juna dan Allah, ko a wannan kujerar ne ma, zauna.
Ba da
Yawwa. Kamar yadda ka riga ka sani ne, zaman amana muka yi tun daga makaranta. Ya fi ƙarfin ɗaya daga cikinmu ya shiga cikin matsala ba mu taimaka masa ba.
A gaskiya ni ban tabbatar ba. Ta yaya za a yi wannan ƴan ƙaramin matsalar kun kasa shawo kanta a ce kuma wai in haƙuri da wannan al'amari?
Shi yasa nake so ka koma Kaduna. Ka bani dama a nan a tsanake in nemo ta. Sannan in maida ta gidana. In fahimci matsalar ta a tsanake kafin ta koma Kaduna. Alhaji! Alhaji!
Barista, ya kake?
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah.
So masha Allah.
Barista, ya na ganka kai kaɗai, ina shi Sarki Gyabe?
To ka san mutumin naka. Shi gani yake yana da gaskiya, yayin da kuma muka to tare da shi nan gurin sai ga kamar kama shi za a yi a riƙe shi.
Ai ba haka ba ne ba. Duk lokacin da kake da gaskiya a abu, to ka tsaya akan gaskiyarka. Kar ka ji shakkar ka je duk inda aka kira ka. Amma barista, me ka fahimta shi Sarki Gyabe?
Eh to, abin da na fahimta da shi.
Hello Auzi. Ga muna a daidai inda ka ce ɗin nan. Ok to.
Yauwa, alhamdulillah, kin same shi?
Na same shi, kin yi sa'a.
Gaskiya mami, na gode sosai da sosai. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi da irin taimakon da kike min ɗin nan.
A haba ƙawata. Ai dole zan dage in ga kin cimma buƙatar ki.
Ni fa wallahi duk da haka gabaki ɗaya a tsorace nake. Saboda na riga na san halin mahaifina, gaba ɗaya barin gidan da na yi nan wallahi a tsorace nake sosai da sosai.
Haba, na faɗa miki kwantar da hankalinki. Duk lokacin da buƙatar ki ta biya, aka san ki a duniya, kina tara kuɗaɗe, idan kika je gida, wallahi sai kiga kowa yana ƙaunar ki.
Haka dai kika ce, dan baki san waye babana ba ne. Ni kaɗai na san abin da zai iya aikata kuma ni kaɗai na san halin shi. Ai wanda Idris yana da mata. Dadi ne ya same shi ya mai barazana, shi kuma ya ce ya janye daga maganan aure na. Wannan dalilin ya sa na bar gida. In ba don haka ba babu abin da zai sa in bar gaban iyayena.
Akwai ƙalubalanta.
Kinga, ya ma zo mu je mu huta, in ya so sai mu ci gaba da tattaunawa.
In Allah ya baka ya baka ne, ba wanda za ya ƙwace maka ne. Farin ciki da matsalar su magawa ne.
Ina kwana? Tashi lafiya?
Lafiya lau, ya gari?
Lafiya ƙalau. Ya gajiya?
Ya kike, ya gari?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. To mu ƙarasa ciki?
Allah za ya kula maka da duk abin da kake, za ka bar kwalla.
Yawwa, abin da ya sa na ce mu shigo daman daga ciki, kin gan shi can. Ga shi can, amma yana tare da baƙuwa ne. Ba za mu samu damar ganin shi ba har sai ya sallame ta.
Gaskiya ne, kin gan shi can ma tare da baƙuwa, amma za ki iya ganin shi.
Gaskiya ne, ni ma na gano shi. Gashi can yana tare da baƙuwa. Ni wallahi yanda na yi tunanin zan gan shi ma ba haka na same shi ba. Saboda yanda nake ganin waƙoƙin shi a YouTube, nake ganin yanayin rawan da yake yi, acting ɗin da yake dai, gaskiya da yake ina yawan bibiyan shi sosai da sosai. Ban yi tunanin zan iya ganin shi a haka a araha ba.
Haba, kar ki damu, ba komai. Nan da kike gani Banana kenan. Kowane celebrity za ki iya ganin shi a nan gurin.
Gaskiya ne, dan gashi nan na gani a zahiri, wajen ma na irin su ne, idan tun da na shigo wurin nan kawai 'yan fim nake gani kala-kala suna shigowa suna fita.
Yawwa, ya batun maganar da muka yi da ke a waya, batun kuɗi?
Ah, ta ya za a yi na manta da maganar kuɗaɗe? Ai tun da muka yi magana da kai na tana kuɗaɗen na ajiye su. Kuɗaɗenka ga su nan complete sun cika.
Ah.
Na tanade su.
Yawwa, kuɗi sun cika cif cif. Yanzu bari in je in same shi, mu yi magana da shi, sai in zo sai ku tattauna.
Allah dai sa a dace. Amma ni kamar me kina ganin cewa sarkin nan zai iya karɓa ta? Saboda dukan alamu na ga irin kamar mutum ne mai ɗan jijji da kai haka dai.
Ke in gaya miki, idan muna da auzi ba ki da matsala, kina tantama ne akan haka?
Allah dai ya sa.
Ba ki da matsala, za ki iya ganin kowa.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawwa, sannunku.
Yawwa.
Yawwa. Yawwa, za mu iya ƙarasawa.
Ok to. Masha Allah.
Ga mutumiyar nan fa, oga.
Allah ya taimaki oga shi.
Hutu hutu.
Yadda ka dama haka za a shi.
Zauna mana. Ina fatan dai abin da na sa kin kammala.
Tabbas wannan yarinya ita ce Zainab. 'Yar gidan Alhaji Sani Janar mai ritaya.
Masha Allah.
Wacce ka sa na bibiyo ta tun daga garin Kaduna har zuwa nan Kano.
Ita ta riga ta gama aikinta. Inda ta tsaya nan za ki ɗora. Don haka muka yi ƙoƙari saboda mu dinga samun wani bayanan sirri muka haɗa ki soyayyar ɗan sanda. Ta yadda ba za mu samu duk wata matsala da jami'in tsaro ba.
Gaskiya ne, kuma ka san yanzu haka mutumin nan ya karɓi soyayya ta, ya riga da ya ma faɗa ba.
Good. Hutu.
Oga.
Za mu tafi tare da ki. Wannan yarinyar ki tsaya duk inda ta motsa ki motsa. Ki ci gaba da wucin ɗinta duk inda za ki kafar ta kafar ki. Ko to tashi mu tafi, ko kuma rufi ki ɗora daga inda muka tsaya.
Shikenan oga. Insha Allah ba za a samu matsala ba. Allah ya tsare.
Wallahi ranar nan yayi yawa, wallahi ba dan dole ba wannan abun haƙura zan yi. Amma mutum ya dinga wahalar da mu kenan kullum, mu ne nan gararin, mu ne nan gurin. Haba, abin yayi yawa wallahi, na fara gajiya.
A'a, haƙuri zaki ai yau insha Allah. Kin gane?
Eh.
Bari in je in dudduba wurin zaman su in ga ko sun ƙarasa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kin ga wani ikon Allah bai ƙaraso wallahi, amma dai na san lokacin zuwan sa ne.
Dama na san za a yi haka. Wallahi na fara gajiya da abin da bawan Allah nan yake mana. Kullum mu ne sintiri, mu ne nan ba ma nan ba ma can. Ba dan ina buƙatar wannan abun ba wallahi ya zama mun dole. Allah zan iya haƙura saboda wulaƙancin da yake mun ya ishe ni.
A'a, haƙuri zaki. Kin san da yake ranan ma da muka zo muka same shi yana cikin fushi. Amma wannan lokacin abin da ma na yanki, in sarki bai karɓe mu ba, zan samu Abdul Baba in masa magana.
Waye Abdul Baba kuma?
Abdul Baba, ki san Abdul Baba ba?
A to gaskiya ban san shi ba. Na fi dai sanin sarki, amma ban san Abdul Baba ba gaskiya.
A'a, Abdul Baba shi ma ko ai celebrity ne ko ya san dan bana shi ya ɗauki award ɗin bana ma na gasa da aka yi.
Gaskiya dai nake ga haka za a yi saboda wallahi wannan sarkin da kake ganin yadda nake ganin da fuskan shi yake haka zuciyar shi take baƙa ƙirin. Gaskiya gwanda mu samu hakan mafita a canza wani abu.
Na gaya miki kin san da yake ranar mun zo mun same shi a cikin fushi, mun masa uzuri kamar yadda na faɗa miki yadda na yanke shawara in bai yiwu ba kawai sai mu yi Abdul Baba magana insha Allah ba matsala.
Ba damuwa.
Mu jira mu gani.
Allah ya sa mu dace.
Amin su.
Allah in ya baka ka tabbatar.
Wai yau layi ya iso kaina ni Hajiya Jummai, wai yau layi ya iso kaina.
Sata aka yi a cikin gidan nan. Kuma akan aikin da zan yi. To har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira.
Ba ni wayata.
To Allah dai ya tona barayin nan asiri.
Wallahi sai in tsalle in dire in fasa miki baki.
Ma fo leti.
Mara kunya sha sha sha.
Murja ta murje ta yi sace sacen ta cinye kayanta.
Kullum sai ce sata.
Kamfanin K2K Films Production sun saba kawo muku kayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2023 da ta gabata. Wannan shekarar 2024 sun shirya tsaf domin kawo muku kayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, ban al'ajabi da kuma ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Zallar Mata.
Kin gani kitso na zo ki sakan mata kanta ki min kitso na sauri nake yi.
Saka jira layi.
Ba 200 take biyan ki kuɗin kitso ba?
Wata ran ma basi yake yi.
To ni 2000 zan biya ki.
Hey, Allahu akbar. Ke kin isa ki zo ana min kitso ki ce in tashi zaki ba da 2000 ke kuma har da cewa wai Allahu akbar. Kin ga ke idan baki fita daga ido na kin fita daga sabgata ba zan miki rashin mutuncin fa da ba za ki manta da ni ba.
Zallar Mata.
Wallahi duk zan mai da ku ƙauye. Tarkata ku zan mai da ku don ban ga amfanin ku ba.
Na farko, kaza ta shiga gidan madam ba a bisa ƙa'ida ba.
Ma kimanin 17,500 kenan.
Wallahi ba zan yi.
Labari da kuma ba da umarni Kebi Show Gaida. Mai ne lissafinsu a cikin wannan gidan? Shin mai suka shirya? Wata caca suke bugawa? Lissafin ya je daidai ko kuma shirin nasu daban ne? Zallar Mata.
Sarauniyar nan ganin ta kika yi ko kama ta kuka yi da hannunku?
Satan da aka yi a cikin gidan nan, ke ce.
Ya kike yin abu sai ka ce baki san wace ce Laura ba?
Na ci Tafa, na ci Lagos, na ci Alaba Rago.
To wallahi daidai nake da ki.
Ba a banza nake a zaune a Kano ba wallahi.
Tattare su ki bar min gida.
Kika watsa ni da kuɗi? Na watsa banza wofi.
K2K Movies, a nan ne kadai za ku yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Lahadi misalin ƙarfe 8 na dare. Zallar Mata.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Za mu iya zama?
A ba matsala, zauna.
Ina kwana? Ina wuni?
Sarki, barka da warhaka. Haba sarki, bai kamata yadda muke da kai ba in nema alfarma guda ɗaya ka kasa mun ba, sarki.
Kana ji ba? Kamar yadda na gaya maka jiya, haka zan faɗa maka yau. Na gaya maka ba zan iya ba, ba zan iya ba. Wai kai dole so kake sai ka sani a cikin masifa ne? Ya haka?
A sarki, ka yi haƙuri ka zauna. Ku fahimci juna, ka fahimtar da su cewa ba haka kawai ake shiga wannan harka a kawo yara a sa su ba tare da yarda iyayensu ba.
Ka gane ko, wannan gayan ba yanzu muke tare da shi ba. Babu abin da bai sani ba, komai ya sani, wani doka, wani sharɗai, ba abin da bai sani ba. Ba shi da burin da ya wuce sani a cikin masifa da bala'i, shine burinsa hankalinsa ya kwanta.
Haba dai ranka ya daɗe. Wani irin ya saka a masifa? Ai shi bai isa ya saka a masifa ba, kuma ni ma ban saka a masifa ba. Kuma wannan harkar ma zan shige ta kawai bai kamar yadda kuka ce sai da sanin iyaye, ni ma iyaye na sun sani kuma zan haɗa ka da su a waya.
Ke wa ya sa baki da ke? Na rantse da Allah sai na tattaka ki a nan gurin. Oke, haka kike ce? To ni yanzu bari na kirawo Hizba. In na kira Hizba sai ki gaya musu cewa in suka kama ki, sai ki gaya musu cewa lallai da sanin iyayenki ka zo kike yin harkar nan. In na kira su sai ki gaya musu.
A'a sarki, a bar wannan maganan, ba sai an yi haka ba. Tashi mu je.
Ai da ma na gaya maka yadda fuskan shi yake haka zuciyarsa take.
Ƙyale shi, sai mu je mu samu Abdul Baba.
Ka gani? Ba su da gaskiya. Daga yin maganar Hizba sun tashi sun tafi. Ba su da gaskiya, munafukan Allah ne. Ai na ji daɗi da hukumar Sanso take tace komai da komai. In ka zo harkar nan ba za a ɗauke ka ba sai da sanin iyayenka. Saboda duk mai ganin iskanci kake ƙarya yake, saboda sai da iyayenka suka sa hannu. Ai wallahi Allah ya wa Hizba albarka. Kaga wannan abubuwan da suke ana kau da baɗala ba ƙaramin ayan Allah da sai an ƙara daura matsayi.
Gaskiya ka yi daidai.
Kai?
Ka yi daidai, wannan shine zai sa 'yan kwalta duk da 'yan balaja'u su fita daga cikin wannan harkar, nagari ne kawai za su
Ka ƙyale Ka ƙyale 'yan wahala, ba su da burin da ya sa ni a cikin wani hali, kuma wallahi ni ba zan shiga rana ba, wallahi a AC ma zan ƙarasa rayuwata. 'Yan iska.
Amma gaskiya na yi mamaki abin da sarki ya mun.
Ba abun mamaki ba ne, dama haka ɗan adam yake. Kai yadda ka ɗauki mutum, shi kuma ba lallai haka ya ɗauke ka ba. Kowa da irin yadda yake a rayuwar nan.
To amma irin rayuwar da muke da sarki, mun daɗe muna gwagwarmaya muna tare an zama ɗaya.
Ɗan adam ɗin kenan, kai dai kawai Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin. To alhamdulillah, tunda kin ga shi Abdul Baba mun gama komai da shi, sannan 50,000 ɗin nan ma da kika bani na bashi, mun gama komai da shi, ya bar lokaci zuwa anjima da yamma. Insha Allahu za mu je sai ku zauna sai ku tattauna insha Allah.
To masha Allah, kaga kenan lamarin Ubangiji. Idan Allah ya hana ka ta wani ɓangaren sai buɗe maka ta wani hanya. Gaskiya babu abin da zan ce maka sai dai na gode Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Saboda tun da na zo garin nan kai da mami kaɗai kuke ɗawainiya da ni. Babu abin da zan ce muku sai godiya wallahi.
Ba komai wallahi, ba komai wallahi. Kin san ita rayuwa ta duniya ba komai ba ne ba dan kayi wa ɗan adam halacci, baka san kai ma inda zaka tsinci kanka ba, kowace dama zaka saba, kowane mataki zaka faɗa na rayuwa ba.
Haka ne.
Ba wani abu ba ne ba. Allah Ubangiji zai taimaka.
Amin, ina godiya sosai da sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kaga yanzu ba su ka wai ku ka abincin bayan yanzu.
Da ita hakika.
Ka ji takaitaccen bayani daga ciki.
Na gane. Tabbas akwai sarƙaƙiya mai kyau mako a cikin wannan abu.
Haka ne.
Amma barista, zuwan fa ya zama dole dan DPO ta sa ido akan wannan kes ɗin. Saboda yarinyar da ake kes ɗin akanta kusan ƴarta ce. Kaga dole sai ma zo nan.
Gaskiya ne.
Yauwa, amma ba yanzu ba.
Za ka iya tafiya, duk lokacin da aka buƙaci ganinsa sai in ma magana, sai ka zo ka kama mana shi.
To ba matsala, insha Allah duk lokacin da aka kira mu kuma za mu amsa kira.
Yawwa barista, ba matsala.
Na gode, na gode, masha Allah.
Yawwa barista, thank you. Anyway, yawwa.
All right, thank you.
Yawwa. Mutane da yawa suna sa kansu a cikin ruɗani. Sai su zo su tara wa kansu abin da ba za su iya ba. Yanzu wannan kes ɗin yana da sarƙaƙiya da yawa. Kuma na tabbata in dai DPO ta kama shi shine mai laifi, ba za ta ɗaga masa ƙafa ba. Dan yarinyar nan 'yarta ce. Amma
Wai yau layi ya iso kaina, ni Hajiya Jummai, wai yau layi ya iso kaina.
Sata aka yi a cikin gidan nan. Kuma akan aikin da zan yi. To har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira.
Ba ni wayata.
To Allah dai ya tona barayin nan asiri.
Wallahi sai in tsalle in dire in fasa miki baki.
Ma fo leti.
Mara kunya sha sha sha.
Murja ta murje ta yi sace sacen ta cinye kayanta.
Kullum sai ce sata.
Kamfanin K2K Films Production sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2023 da ta gabata. Wannan shekarar 2024, sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, ban al'ajabi da kuma ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Zallar Mata.
Kin gani kitso na zo ki sakan mata kanta ki min kitso na, sauri nake yi.
Saka jira layi.
Ba 200 take biyan ki kuɗin kitso ba?
Wata ran ma basi yake yi.
To ni 2000 zan biya ki.
Eh, Allahu akbar. Ke kin isa ki zo ana min kitso ki ce in tashi zaki bada 2000 ke kuma har da cewa wai Allahu akbar. Kin ga ke idan baki fita daga ido na kin fita daga sabgata ba zan miki rashin mutuncin fa da ba za ki manta da ni ba.
Zallar Mata.
Wallahi duk zan mai da ku ƙauye. Tarkata ku zan mai da ku don ban ga amfanin ku ba.
Na farko, kaza ta shiga gidan madam ba a bisa ka'ida ba.
Kimanin 17,500 kenan.
Wallahi ba zan yi.
Labari da kuma bada umarni KB Show Gaida. Mai ne lissafinsu a cikin wannan gida? Shin mai suka shirya? Wata caca suke bugawa? Lissafin ya je daidai ko kuma shirin nasu daban ne? Zallar Mata.
Sarauniyar nan ganin ta kika yi ko kama ta kuka yi da hannunku?
Satan da aka yi a cikin gidan nan, ke ce.
Ya kike yin abu sai ka ce baki san wace ce Laura ba?
Na ci Tafa, na ci Lagos, na ci Alaba Rago.
To wallahi daidai nake da ki.
Ba a banza nake a zaune a Kano ba wallahi. Tattare su ki bar min gida. Kika watse ni da kuɗi? Na watsa banza wofi.
K2K Movies, a nan ne kadai za ku yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu. Hadi misalin ƙarfe 8 na dare. Zallar Mata.